Allah ya tsayu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan, yad'uhu, yana kiran Allah. Fa auha ila abdihi ma auha, yayi wahayi zuwa ga bawansa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, abin da ya masa wahayi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna cikin shakka da kokanto da tambaba cikin abin da mun ka saukar ga bawanmu. Kaga duk dai Allah yana jingina bauta ga bawansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a matsayi na yabo, a matsayi na ɗaukaka, a matsayi na daraja. Wa bidhalika istahaqqa at-taqdim ala an-nas fi ad-dunya wal akhirah, saboda haka ne wannan bauta din tattantanci gabatarwa ga mutane a cikin duniya da lahira. Walidhalika yaqulu al-masih alayhi salam yawm al-qiyamah, saboda haka ne Annabi Isa alayhi salam a gobe kiyama, idza talabu minhu ash-shafa'ata, sanda jama'a na duniya baki ɗaya tun daga na farko har na ƙarshe za su ɗunguma su je wajen Annabi Isa alaihi salam suna neman ceto bayan zuwan su ga annabawan da suka gabace sa. Eh, sai ce izhabu ila Muhammadin, ku tafi zuwa ga Muhammad, abdun ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Shi Muhammad bawa ne na Allah wanda an gafarta mai abin da ya gabata na zunubai ne da abin da kuma ya jinkirta. Fa hasalat lahu tilka almartaba bi takmil ubudiyyati lillahi ta'ala. Wannan matsayi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda kammaluwar bawo ta kan wato kasancewar sabawa tsintsa ga Allah subhanahu wataala. Wa qawluhu, cewa da malami, wa inna Muhammadan bi kasr alhamzati, ana karanta shi da yamma alhamza kasra, atafan ala qawlihi, an yi atafin sa ne, an jingina shi akan cewa da inna Allah wahdahu la sharika lahu. To kaga dole ya zama inna Muhammadan, li'anna al-kull ma'mul al-qawl, domin da inna Muhammadan din da inna Allah wahdahu la sharika lahu duka ma'mulul qawli ne. Ai a'ni qawluhu, yana nan cewa da naqulu fi tauhidillahi ta'ala, duk abin da ya biyo bayan naqulu fi tauhidillahi ta'ala zai zama ma'mulul qawl kenan. Wa tariqatul mashhura inda ahli kalam, amma hanya mafi shahara wajen ahli kalam wan nazar, wato al-mubtadi'a kenan, taqrir nubuwwatul anbiya bil mu'jizat, su suna tabbatar da wato annabta annabawa da mu'jiza kawai. Lakin kathirun minhum la ya'rifu nubuwwatal anbiya illa bil mu'jizat. Yace mafi yawa ma daga cikin su ba su sanin annabta annabi sai da mu'jiza. Wa qad ruwiya dhalika bi turuqin muttariba, an ruwaito wannan da hanyoyi masu ittirabi. Waltazama kathirun minhum inkara khalq al'adat li ghayr al-anbiya, amma wasu daga cikin su suka lazimta cewa a samu wani abu wanda ya saba al'ada ba ga annabawa, suna inkarin wannan. Hatta ankaru karamatul awliya, haizan suna inkarin karamomi na waliyan Allah, wasihir da kuma sihiri wa nahwi zalika. Wala raiba ma dace babu ko shakka anna almu'jizati dalilun sahih, lalle mu'jizoji da annabawa ke zuwa da su dalili ne ingantacce akan annabtar su. Lakin ad-dalil ghairu mahsurin fil mu'jizat, amma ba mu'jiza ce kawai ita kadai ke nuna cewa wani ba annabi ba ne ko kuma wani manzon Allah ne, ba ita kadai bace. Fa inna nubuwata yad'iha az-zarqu as-sadiqin, domin ta annabta mafi gaskiya masu gaskiya yana iya wato yana iya ikrarin ta, ya ce shi annabi ne, aw akdhabul kadhibin, ko mafi ƙaryan masu ƙarya yana cewa shi ma annabi ne, kamar yadda ya faru. Wala yaltabisu hadha illa ala ajhal ajhalin, ba wani rikici a cikin wannan sai ga wanda yake yafi kowa jahilci a bai gane wannan. Bal qara'inu ahwalihima tu'arrifu anhuma wa tu'arrifu bihima, ce qarinoni na halayensu su masu ikrarin annabta din ko suke bayanin su wane ne. Wat tamyizu bayna as-sadiqi wal kadhib, bambantawa tsakanin mai ƙarya da mai gaskiya ko lahu turqun kathira, yana hanyoyi masu yawa. Fi ma duna da'awar nubuwa, ba ma a cikin da'awar annabta ba, a cikin komi. Fa kaifa bi da'awar nubuwa, to ina ga a ce ma mutum ya ce shi annabi ne, ko magana mutum yayi akwai hanyoyi da ake bi a gano gaskiya ta ko ƙarya, to ba zai ka ce kai annabi dai, babban magana kenan. Yace wa ma ahsana ma qala Hassan radiyallahu an, menene yafi kin abin da Hassan ya ce? Law lam yakun fihi ayatun mubayyinatun kana badihatu ta'tika bil khabari. Yace law lam yakun fihi ayatun mubayyinatun, ya ce ko da a ce babu wasu ayoyi bayanannu akan annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanat badihatu, ya ce dabi'unsa da ababen da yake ta'tika bil khabari za su baka labarin gaskiya abin da yake akan shi. Dabi'unsa kawai in kaji ba za ka da kai annabi ne, da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne.
Wa ma min ahadin idda'a an-nubuwwa min al-kadhibina, bai ce babu wani wanda ya kirkiri annabta daga cikin makaryata, illa wa qad zahara alaihi min al-jahl wal kadhib wal fujur, face sai an ga ƙarya da fajirci da jahilci a bayyane gare shi, wastihwadhi shayatin alaihi, da kuma yaudarar shaydanu akan sa. Ma zahara liman lahu adna tamyiz, abu wanda ke bayyane ga wanda ma adda mafi kankancin gane bambancewa din. Fa inna ar-rasul la budda an yukhbira an-nas bi umur, domin duk wanda aka ce manzo ne dole ne ya ba mutane labarin wasu al'amurra, wa ya'muruhum bi umur, kuma ya umarce su da wasu al'amurra, wala budda an yaf'ala umuran, dole ne ya aikata wasu al'amurra, yubayyinu biha sidqa, wanda zai bayyana da gaskiya ta a cikin wannan al'amurra din. Wal kadhibu yadhharu, ita ko ƙarya ko kuma wal kadhib, shi maƙaryaci, yadhharu fi nafsi ma ya'muru bi, ƙarya tana bayyana a cikin abin da ya umarci da shi, ya umarni da shi, wa yukhbiru an, ko ya ba labari akan sa, wa ma yaf'aluhu, da abin da yake aikatawa, ma yubayyinu bihi kadhibu, abin da ke bayyana da ƙarya ta min wujuhin kathira, ta huskoki da yawa za a gano ƙarya yake, domin ramin ƙarya in ji Hausawa ƙwararre ne. Wasariqu dhiddu, shi ko mai gaskiya kishi haka ne. Bal kullu shakhsayn idda'a amran, kai ba ma annabta ba, duk aka samu mutum biyu, wannan ya ce shi aka za, wannan ce ya ce shi aka za, kuma abu ɗaya ne. An fahimta ko? To ya ce ahaduhuma sadiq, idan na farko mai gaskiya ne, wal akharu kadhib, na ɗayan yanzu kuma ƙarya yake. Labudda an yazhara sidqa hadha wa kadhib hadha, dole a gano gaskiyar wannan da ƙaryar wannan ta hanyar bibiyar su, walau ba'da mudda, ko da ko an ɗauki lokaci. Idh sidqu mustalzimun lil birri, domin ita gaskiya tana lazimtar da da'a, za a ga mai gaskiya ko da yaushe yana da da'a. Wal kadhibu mustalzimun lil fujur, ita kuma ƙarya tana lazimtar da fajirci, maƙaryaci za a ga ne fajiri ne. Kama fi sahihaini an nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce alaikum bis-sidq, na umarce ku, na hore ku da gaskiya. Fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr, domin ita gaskiya tana jan hannunka da shirye da kai zuwa ga yi Allah da'a. Wa innal birra, shi ko yi ma Allah da'a, yahdi ila aljanna, zai ja hannunka zuwa aljanna ne. Wa ma yazalu ar-rajulu yasduq, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, wa yataharra as-sidqa, ya rinka kirdadon gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har Allah ya sa rubuta can wajen Allah shi mai gaskiya ne. Annabi ya ce wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ita ƙarya tana shiryawa ne zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi ko fajirci ko da yaushe kai mutum zuwa ga wuta yake. Wa ma yazalu ar-rajul yakdhib, budun bai taɓa gushewa ba yana ƙarya, wa ya taharra al-kadhiba, yana kidanan ƙarya ko yaushe, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, ha aruta can wajen Allah cewa shi maƙaryaci ne. Allah ya kare mu. ولهذا قال تعالى, saboda wannan ne Allah ya ce hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin, shi in baku labari, a bana baku labari ba akan wanda shaydannu ke sauka akan su. Allah ya ce tanazzalu ala kulli affakin athim, shaydannu suna sauka ne akan duk wani mai ƙarya mai zunubi. Yulquna as-sam'a wa aktharuhum kazibun, suna fisge na jin magana a can sama, amma mafi yawan su ƙarya suke. In sun ji guda za su ƙarƙashinta za su shirya ƙarya 100. Wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun, su ko mawaka wato al-ghawuna halakaku suke bin su. Alam tara annahum fi kulli wadin yahidimun, ala ya ce shin baka ganin su mawaka a cikin kowane kware na magana suke shiga, su faɗi wannan gaskiya, su faɗi wannan ƙarya, su yabi wannan, su zai wannan zambo, kullun dai su yi wannan magana, su yi wannan. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba su aikatawa. So in suna son an sa abu gare ka sai su gida ɗaka, su faɗi abin da baka yi ba, su gida dan ɗaya su an shi wani abu gare ka. Wannan shine aikin mawaka. Mal ya ce fal kuhanu wa nahwuhum, wato bokaye da makamantansu. Wa in kanu ahyanan yukhbiruna bi shay'in min al-mughayyabat, duk da cewa lokaci zaka suna ba da labarin abin da ke gaibi ne, wa yakunu sidqan, ya kasance kuma gaskiya, fa ma'ahu min al-kadhib wal fujur, amma tare da haka suna da ƙaryayyaki da fajirci, ma yubayyinu anna alladhi yukhbaruna bihi laysa am malakin. An fahimta ko? Wanda ke nuna cewa abin da suke ba da labarin shi saboda ƙaryar da ka shiga da fajirci zai ba labarin cewa abin da suka faɗa ba daga mala'ika yake ba. Walaisu bi anbiya, ba kuma annabawa ba ne. ولهذا لما قال النبي صلى الله عليه وسلم لابن صياد, ya ce saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam sam da ya ce Ibn Sayyad wanne wanda shi ma ya da'awa annabta, Amma cikin magabata suna ganin Dajjal ne, wa irin su Umar dan Khattab, irin su Abdullah Ibn Umar suna ganin cewa, irin su Jabir ibn Abdullah suna ganin cewa Ibn Sayyad shine Dajjal din, wanda dai ba shi ba ne Dajjal, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani ne Dajjal. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansa ya tara yara yana magana da su, bai balaga ba lokacin, sai Annabi ya ce masa qad khaba'ta laka khabi'an, ya ce na ɓoye, ya ce masa ka shaida cewa ni manzon Allah ne. Yace ma Annabi kai ma ka shaida cewa ni manzon Allah ne. An fahimta ko? Shi Ibnu Sayyad. To sai Annabi ya ce to na ɓoye wani abu gare ka, faɗi menene? Sai ya ce addukh, wato hayaki. Qala lahu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce mai ikhsa, yi nesa da ni, falan ta'du qadrak, ya ce ba za ka wuce matsayinka ba, inma anta kahin, ya ce kai ba kowa ba ne face boka ne. Abinda Annabi din ya ɓoye shine wannan din, sai ya faɗa. To da Annabi ya ji ya faɗa abu, ya ce to kai maza jaye daga nan, kai boka ne. Wa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato sai dan ya ce ma Annabi atini sadiqun wa kadhib, ya ce ni mala'ikun da ka zo mana akwai mai gaskiya akwai mai ƙarya. Wa qala ara asha al-ma, ya ce kuma ni ina ganin al'arshi akan ruwa. Wa dhalika huwa ardu shaytan, wannan da al'arshin da ya ce yana ganin to al'arshin shaytan ne. Wa bayyana anna shu'ara yattabi'uhum al-ghawun, ya bayyana cewa mawaka halakaku ke bin su. Wal ghawi, wanda aghawi alladhi yattabi'u hawahu, mai bin son ransa, wa shahawatahu, yana bin sha'awarsa, wa in kana dhalika mudirran lahu fil aqiba, duk da ya san abun na cutar da shi a ƙarshen lamarin, amma sai ya rinka bi. Ka san wannan abu halaka ce kuma ka bi. To wannan shine ghawun. Faman Arafa ar-rasula, duk wanda ya san manzon Allah, wa sidqahu, ya san gaskiya tai, wa wafa'ahu, da cika alƙawalinsa, wa mutabaqata qawlihi li'amalihi, da aikinsa da maganarsa duk ɗaya suke sun yi daidai, alima ilman yaqina annahu laysa bi sha'ir, lalle ya san ilimi, ya sani kuma irin sanin na yaqini, annahu laysa bi sha'ir, lalle manzon Allah ba mawaki ba ne, wala kahin, kun ba boka ba ne. Wannasu yumayyizuna bayna as-sadiq wal kadhib bi anwa'i min al-adilla, ɗabi'a ta mutane suna bambancewa tsakanin maƙaryaci da mai gaskiya da kaloli na dalilai. Fil mudda'i lis-sina'ati wal maqalat, ga wanda ya ce yana iya yin abu ko yana iya faɗin kaza, kamar yadda il falaha, kamar wanda ya kirarin cewa shi ya iya noma, an fahimta ko? Kamar yadda il falaha, wanda ya ce ya iya noma, wal fasaha, ko ce shi ai ba ni ina da fasaha, to za a gano da fasaha ko ba da mutane suna da ma'aunai da suke amfani da su. Wal kitaba, ko ce ni ƙwararre ne ga rubutu. Wal fasaha ko to na babu shi. Wannan saja, ko wanda ya ainihin ya wato iddia'in cewa shi masaki ne, ya iya saka, an fahimta ko? Aw ilman nahwi wa tib, ko wanda ya ikrarin sanin ilimin nahwu ko ilimin likitanci, wal fiqh, ko ilimin fiqh, wa ghairi zalika, da wani wannan. Duk abin da kai iddi'ai, su mutane suna gano ka san abu ko baka sani ba, ta hanyar suna da hanyoyi da suke bi su gano eh lalle ne ya san kaza. Wa nubuwatu mustamilatu ala ulum, ita ko annabta ta ƙunshi ilmin muka wa a'mal da ayyuka, labudda an yattasifa ar-rasul biha, duk wanda ta shi annabi ne dole ne siffanta da wannan ilmuka din da ayyuka din. Wa hiya ashraful ulumi, don ya ce mafi ɗaukar ilmuka, babu wata ɗaukaka, babu wani ilimi da zai kai ilimi wanda hina annabi. Ai an ce mai ilimi ne, to annabi shi a gaban kowa ga ilimi. Wa ashraful a'mal, babu wani matsayi, babu wata daraja da Allah zai maka mai baka annabta. Ƙarshe kenan ka kai ɗan ƙoli ga Allah subhanahu wataala ya ce kai annabi ne. An fahimta ko? Fa kaifa yastabihu sariqu fi bil kadhib, to in ku har zan matsayi gare ta kamar haka, ya za a kasa gane mai gaskiya da mai ƙarya a cikin ta? Wala raiba anna al muhaqqiqina anna ala anna khabar al wahid wal ithnain wal thalatha qad yaqtarinu bihi min al qara'in. Yace babu shakka malamai masu tabbatarwa sun san cewa labarin mutum ɗaya da mutum biyu da uku yana gwamuwa da ƙarinoni. An fahimta ko? Ma ya hasulu ma'ahu al-ilmu ad-daruri, ƙarinonin nan suke tabbatar da ilimi na larura ga wannan abu, kenan an tabbatar da shi. Kama ya arifu ar-rajulu ridha ar-rajuli, kama yadda mutum yana gane yadda dan uwansa mutum. An fahimta ko? Wa hubbahu, da son mutum ga abu kana iya ganewa, wa bughdahu, da ƙin mutum ga abu kana iya ganewa daga kallonsa, wa farahahu wa huzna, Kamar yadda kana gane farin cikin mutum da bakin ciki ne, wa ghairi zalika mimma fi nafsi, da wani wannan wanda yana cikin ran mutum amma ka gano. Da abu ya bata mutum ne nan take an ce labarin zuciya a huska a tambayi zuciya, ko labarin zuciya a tambayi huska. Da zuciya ta ɓaci za ga huska ta canza. Wani lokaci za a ce ai wane ran shi ɓaci fake, yaƙe ɗaya ne yake. Gashi yana dariya amma an gano ba dariya gaske ba ce, yaƙe ce. An san dariya ta haƙiƙa ta farin ciki, an san dariya ta baƙin ciki, sai a ce mata yaƙe. An fahimta ko? Ga yana ƙoƙarin ya kore kada a gano ya damu, amma huska sai ta gwada cewa yaƙe ne. An fahimta ko? To kana tunda ana iya gano haka, to ina ga wannan. A to shine ya ce wa ghairi zalika mimma fi nafsihi, da wani wannan daga cikin abin da a cikin wato rayuwar mutum, bi umurin tazharu ala wajhi, da wasu al'amura wanda suke bayyana akan huskarsa, qad la yumkinu at-ta'biru anha, wanda bai yiwa ma a faɗe su, kama qala ta'ala, kama da Allah ce walau nasha'u la arainakum ya Muhammad, da mun so da mun gwada maka su, kuma fala araftahum bisimahum, da ka gane su da huskokinsu da alamomin su, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma za ka gane cikin daɗin magana su da zaƙin bakin su, za ka gano su ne munafikan Allah. Wa qad qila, ya ce ana cewa cikin magabata suna cewa ma asarra ahadun sariratan illa azhara Allah ala safhati wajhi, babu wani abu da mutum zai koyi face Allah ya bayyana da abun nan ga wato fatun huskatai, za a ga abun ga huskatai. Yana boyewa amma ina me yasa security in sun zo suna bincike ga huskar mutum suna gane cewa bai da gaskiya, da an ce kaza an ce kaza, huska ce za ta gwadi, dan shi huskar mara gaskiya ganin ta ana ganewa. Wa faltat lisani, ko kuma harshe ne wajen magana ya huɗu kaza ya sake walwal, da an ce kaza ce wai kaza ne, shikenan sai a gano ya dabe ce. Fa idza kana sirqul mukhbiri wa kadhibihi yu'lamu bima yuqtaranu bi min alqara'in, in hayar zan gaskiya mai ba da labari da ƙarya ce ana gane ta da abun da ya hada na magana na ƙarinoni, fa kaifa bi da'awal mudda'i annahu rasulullah, to ina ga a ce wanda ya ce shi manzon Allah ne, kaga iyaka saukin ganewa kenan. Kaifa yakhfa sirqa hadha min kadhibi, ya gaskiya wannan ke boyuwa daga ƙarya ce. Wa kaifa la yatamayyazu sariqu fi dhalika min al-kadhibi wujuh al-adilla, ya gaskiya mai gaskiya da mai ƙarya za ta boyu bai zan ba a gane ta ba da waskoki na dalilai. Wali hadha, ya ce saboda haka ne lamma kanat Khadijatu radiyallahu anha, yayin da matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko Khadija, Khadijatul Kubra, ta'lamu min Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta sani, ta san hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta san ɗabi'unsa, mai gidanta ne, kafin ya zama mai gidanta ya zama yana kasuwanci ƙarƙashin dukiyarta, ta san annahu sadiq, mai gaskiya ne, albar ko mai da'a. Qala laha, ya ce mata lamma ja'ahu alwahyu, sanda wahayi ya fara zo masa, ya ce inni khashitu ala nafsi, ya ke matata ina baki labari, wallahi ni na tsorata, ina gudun ka wani abu ya same ni, saboda abin da na gani akwai tsoro. Kamar mutum ya je ya ga aljani, aljani ya hirgita shi yo gida na rawar dari, ya ce wallahi na ga abin da ban taba gani ba. To haka ya gani, ya ce mata na tsorata, na tsorata, abin da na gani kan jiya na tsorata. Sai ta ce masa kalla wallahi la yukhzika Allah, ta ce ko alama, ina rantsuwa da Allah, Allah bai tabar da kai. Don me? Innaka latasilur rahim, saboda ɗabi'unka na ƙwarai Allah bai tozartar da wannan ɗabi'u. Wanda adda irin waɗannan ɗabi'u naka Allah ba zai taɓa tozarta shi ba. Domin mi? Innaka latasilur rahim, cikin ɗabi'unka tace kai kana da sada zumunta, duk inda dangin ka suka sai ka tai wajen su, ka je ka sada zumunci. Wa tasdiqul hadith, kun ba a taɓa jin ƙarya ga bakinka ba. Wa tahmilul kal, kana ɗaukar nauye-nauye. Wa taqri dhayf, kana girmama baƙi. Wa taksibul ma'dum, kana ba wanda bai da shi. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, ko da yaushe kana taimako akan dangoga na gaskiya. Ya za ai Allah to da saka. Fa huwa lam yakfi min ta'ammud al-kadhib, shi bai ji tsoro ba, ji mai tsoro ba, bai jin tsoron wato ya ainihin ganganta ƙarya, babu ƙarya gare shi sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa ya'lam min nafsi sallallahu alaihi wasallam, ya sani shi annabi annahu lam yakdhib, bai taba ƙarya ba. Wa innama khafa an yakuna qad arada lahu arid su, wato abin da ya ji tsoro, abin da ya tsorata shi, ya ce yayi tsoro akan kansa, Kai ya zan wani abu ne mai bijirwa na cuta ya zo ya same shi. Wa huwa al-maqam ath-thani, shine matsayi na biyu. Fa dhakarat Khadijatu ma yunfi hadha, sai Khadija ta faɗi abin da ke kore wannan abu da yake ji. Wa huwa ma kana majburan alai, abin da ya kasance ɗabi'a gare min makarimil akhlaqi, na ainihin manya-manyan ɗabi'u, wa mahasinish shiyami, da manya-manyan wato ɗabi'a. Wa qad ulima min sunnati llahi anna man jabalahu ala al-akhlaq al-mahmuda wa nazzahu an al-akhlaq al-madhmuma fa innahu la yukhzih. An sani ga sunnar Allah, duk wanda Allah ya ɗabi'anta aka ɗabi'u abun yabo, ya tsalkake shi daga miyagun ɗabi'u, to Allah ba zai taɓa tozarta shi ba. Shi yasa Khadija ta faɗi wannan magana. Wa kadhalika qala an-Najashi, haka nan ma Najashi ya ce, lamma istakhbarahum, yayin da ya nemi labarin Muhammad, amma yukhbaru bihi, da wato abinda ake bashi labari, wastaqra'ahum alqur'ana, wa ya nemi su karanta masa alqur'ani, fa qara'u alaihi, su karanta mai alqur'ani, sai ce inna hadha, lalle wannan, wallazi ja'a bihi Musa, da abun nan Musa ya zo da shi, la yakhruju min mishkatin wahida, suna fita ne daga mabubbuga guda. Da jin Qur'ani ya ji shi lahiya lau an karanta shi, to wannan da shi da wanda Musa ya zo da shi duk ɗaya ne, ba mamaci, wato mabullar su guda ne. Wa kadhalika Warqa ibn Nawfal, haka nan Warqa dan Nawfal, lamma akhbarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bima ra'a, yayin da annabi dan Khadija da ya bata labari, ta ɗauke shi ta je da shi wajen Warqa. Warqa da annabi ya bashi labarin abin da ya gani. Wa kana Warqa qad tanassar, shi ko Warqa ya wato banasare ne. Wa kana yaktubu al-injil, ya shiga nasaranci, yana rubuta al-injil, yana rubuta Bible bil arabiyya, da larabci. Fa qala lahu Khadija, sai Khadija tace masa, ayam, ya kai kawuna, isma' min ibn akhika, jiga dan uwanka, ma yaqul, abin da yake cewa, saurari abin da zai ga maka. Fa akhbarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya bashi labarin bima ra'a, ga abin da ya gani. Fa qala, sai Warqa ya ce ma annabi, hadha huwa an-namus alladhi kana yati Musa, wannan ai shine mala'ika nan da ke zo Musa. Idan kan buga misali ne, to shine mala'ika da ke zo Musa. Kaga dai yana nuna min gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika Hiraq, wa kadhalika Hiraql malik ar-Rum, haka nan Hiraql sarkin ƙasar Rum. Fa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma kataba ilayhi kitaban, ya anna annabi ya rubuta mai wasiqa, yad'uhu fi ila al-islam, yana kiransa zuwa ga shiga musulunci a cikin wannan wasiqa din. Talaba man kana hunaka ibn al-arabi, sai ya nemi wanda a can tare shi na larabawa. Wa kana Abu Sufyan qad qadima fi ta'ifatin min Quraysh, a wannan lokacin Abu Sufyan yana can cikin wasu jama'a na Qurayshawa, ya je can Rum din, fi tijaratin ila Sham, a cikin wani kasuwanci zuwa ƙasar Sham. Wasu alahum an ahwalin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Hiraqlu ya tambaye su ɗabi'u ko halaye na annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Aba Sufyan, sai an ka tambaye Abu Sufyan, nan shi ya fito daga Makka. Wa amara al-baqina, sai ya ce masaura, in kadhaba an yukadhibu, ku haji bi Abu Sufyan bayanin ganin ka tambaya ce, in kun ji ya ƙarya ku ƙaryatar da shi. Fasaru bi sukutihim, sai kowane su ya shiru, Abu Sufyan na ta bayani. Shirun da sun kai muwafiqina lahu fil ikhbar, sun yarda duk abin da Abu Sufyan ya faɗa, kenan bai faɗi ƙarya ba. Sa'alahum, ya tambaye su, hal kana fi abaihi min malikin, cikin uwayen Muhammad ɗin nan akwai sarki, dan sarauta ne? Faqalu la, suka ce a'a, dan talakawa ne. Qala hal qala hadha alqawl ahadun qabla, abinda ya zo da shi akwai wani cikin larabawa wanda ya zo da irin wannan abu? Faqalu la, suka ce ko alama babu wanda ta faɗi irin wannan magana. Wasalahum, har yanzu dai komai ya tambaye su, a huwa zu nasabin fikum, dan babban gida ne a cikin ku? Qalu na'am, tabbas dan babban gida ne. Wasalahum, ya tambaye su, hal kuntum tattahimuna bil kadhib, kun taba tuhuma ta da ƙarya, qabla an yaqula ma qala, kafin ya ce shi annabi ne? Faqalu la, suka ce ma jarrabna alayhi kadhiba, wallahi ba mu taba jin yayi ƙarya ba. Wasalahum hal ittaba'u du'afa'un nas am ashrafuhum, shin wa'anda sun ka bi shi tan wajen ku manya manyan mutane ne ko talakawa ne? Fa zakaru anna du'afa attaba'u, suka ce a ai talakawa dai abiye da shi. Wasalahum, ya tambaye su, hal yaziduna aw yanqusun, mabiyan nashi talakawa nan karuwa suka ko raguwa? Fa zakaru annahum yazidun, suka ce wallahi kullun karuwa suka yi.
Wasalahum, ya tambaye su, hal yarji'u ahadun minhum an dini sukhtatan lah, tunda sun ka fara bi ne an ga wani ya baro addinin saboda ya yi fushi da shi, ba da an yi da fi bayan ya shiga addinin? Fa qalu la, suka ce ba mu taɓa wanda ya baro ba kuma. Wasalahum, ya koma ya tambaye su, hal qataltumuhu, kun yaƙe shi to? Qalu na'am, suka ce eh, mun yaƙe shi. Wasalahum an al-harbi bainahu wa bainahu, ya ce ya yaƙin ya kasance tsakaninku da shi? Fa qalu, suka ce yudalu alaina marra wa nudalu alaihi ukhra, muna nasara gare wani lokaci, wani lokaci ya nasara akan mu. Wasalahum hal yaghdar, suka ce yana yaudara? Fa zakaru annahu la yaghdar, suka ce ai bai taba yaudara ba. Wasalahum, ya tambaye su, bima za ya amurukum, shin wai menene ya umarta ku da shi? Qalu, suka ce ya amuruna an na'budu Allah wahda la nushrika bihi shay'a. Ai bai da aiki ba ce cewa ɗaya ka mu bauta ma Allah shi kadai, kada mu hada shi da wani wajen bauta. Wa yanhana amma kana ya'budu aba'una, kuma abinda ka ba mu takeici kullum hana mu yake mu bauta ma abinda uwaye mu ka bauta ma. Wa ya'muruna bis salah, yana umarta mu rinka sallah. Wasiriqa, yana wasiriqi, yana umarta mu da yin gaskiya. Wal afaf, da kame kai. Wasila, yana cewa musada zumunta. Wa hadhi akthar min 10 masail, wannan su ne mafi yawan wato mas'alolin da yake cewa mu yi. Thumma bayyana lahum ma fi hadhihi al-masail min adilla, sai wannan wato sai wannan su ne fiye da tambayoyi guda 10 da shi Hiraqlu yamma Abu Sufyan, sai kuma ya koma yana musu bayanin dalilin waɗannan tambayoyi da ya musu. Faqala, sai ce sa'altukum hal kana fi aba'ihi min malikin, faqultum la. Ai kun san na tambaye ku cewa cikin uwayensa akwai sarki dan sarauta ne, kun ga ce a'a. Qultu, sai ce abinda addalili tunda kun bani wannan ansa, law kana fi aba'ihi min malikin, ai da kun ce ma cikin uwaye ne akwai dan sarauta, la qultu rajulun yatlubu mulka abi, da ce kai na ai mulkin babansa ne, gadon sarauta ya kaso yayi. Wasaltukum hal qala hadha alqawla fikum ahadun qablahu, na tambaye ku wani ya taba da wannan magana daga cikin ku kahensa? Fa qultu la, kun ce a'a. Fa qultu, nace law qala hadha alqawla ahadun qabla la qultu rajulun itamma biqawlin qila qabla, da na ce kawai ya kwaikwayo ne da wani da yayi magana irin tashi kahensa, to babu wannan. Wasu altukum hal kuntum tattahimunahu bil kadhib qabla an yaqula ma qal, ko na tambaye kuna tuhuma ce da ƙarya kafin ya ce shi annabi ne? Fa qultum la, kun ce ma a'a. Fa qultu, sai in ce ni kuma qad alimtu annahu lam yakul yada al kadhib ala an-nas thumma yadhhabu fa yakdhib ala Allah. Bai yiwa ya bar ƙarya ga mutane ya ce ma Allah ƙarya, dan Allah ya fi ƙarfin mutane. In hadda maƙaryaci ne to ku zai fara yi maƙarya, to bai ƙin ƙarya gare ku ya ma Allah ƙarya. Wasu altukum adhu'afa'un nas yattabi'una am ashrafuhum, ya ce na tambaye ku shin masu rauni ne abiye da shi ko manyan masu ƙarhi masu daraja? Fa qultum du'afa'uhum wa hum atba'ur rusul, kun ce masu rauni to dama su an mabiyan manzanni, ya'ani fi qawli amrihim, a farkon lamarin su dama ba masu ƙarhi ka bin su ba, masu rauni ka bin manzanni, sannan in suka yi ƙarhi sai ga su manyan sun bi. Thumma qala, sannan ya ce wasaltukum ayaziduna am yanqusun, fa qultum bal yazidun, ya ce na tambaye ku suna karuwa ko suna raguwa, kun ga ce karuwa suka yi. Wa kadhalika al-iman hatta yatim, haka nan imani shi kullun karuwa ka hayya cika. Wasaltukum hal yartaddu ahadun minhum an dinihi suqatan lahu ba'da an yadkhula fi, na tambaye ku cikin mabiyan nan nashi akwai wanda ya baro addini dan hushi da shi ya bata mai rai kayan ya shiga a cikin addinin? Kuka ce a'a. Wa kadhalika al-iman, ya ce haka nan imani yake, idza khalatat bashashatul qulub la yasqatu ahad, idan bushasha ta imani ta shiga zukata bai sa baya za a kai hushi da abin da yake na imani ne. Wa hadha min a'zami alamat as-sidq wal haqq, ya ce kai wannan su ne mafi girman alamomin gaskiya da gaskiya. Fa innal kadhib wal batil, domin ita ƙarya da banna labudda an yanka shafi akhir am, dole ne ya buɗe a gano da ƙarshe ƙarya ce. Fa yarja anhu sahibu, wanda yake akan ƙarya ya baro ta. Wa yamtanu anhu man lam yadkhul fi, wani bai shiga bai shiga. Wal kadhibu la yurawwaju illa qalila, ƙarya ba ta zuwa ko ina sai ɗan kaɗan, sun mayan kashe ba, kamar dai da Bahaushe ya ce ramin ƙarya ƙwararre ne, nan take an kai ƙarshe ne. Wasu altukum kayfa al-harbu bainakum wa baina, nace ya yaki tsakai kasance tsakanin ku da shi? Fa qultum innahu inna hadu, kuka ce abun juya yake, wata ran mai nasara, wata ran shi ya nasara. Wa kadhalika ar-rusul, ya ce haka nan dukkan manzani tubtala, ana jarabtar su, wa takunu al-aqibatu lahum, amma da ƙarshe nasara tana kasancewa gare su. Qala wasaltukum hal yaghdar, na tambaye ku shin yana yaudara? Fa qultum la, kun ce wa kadhalika rusul la taqdar, haka dukkan manzani ba mai yaudari cikin su. Wa huwa lamma kana indahu min ilmihi bi'alati rusul, saboda ilimin da aka shi sarkin Rum Hiraqal na al'adan manzanni, wa sunnatullahi fihim, da sunnar Allah cikin manzanni, Annahu taratan yansuruhum wa taratan yabtalihim. Wani lokaci Allah na taimakon manzanni su yi nasara, wani lokaci ya jarabce su, duka wannan darasi ne. Wa annahum la yaghdarun, kuma su ba su zalunci, ba su yaudara. Alima anna hadhihi alamatu rusul. Da yayi wannan tambayoyi sai gano lalle wannan alamomi ne na manzanni. Wa anna sunnatullahi fil anbiya, domin abin da adda sunna Allah, al'ada ta Allah a cikin annabawa wal mu'minin da masu imani, an yabtaliyahum, ya ainihin jarabce su bisarra da jin daɗi da cin nasara, wadarra da damuwa da ɗaci da rashin cin nasara, liyanalu darajata shukuri, dan su samu daraja ta godiya in suka ci nasara, wasabri da hankuri idan ba su ci nasara ba. Kama fi sahih, kamar da zuwa cikin hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, annabi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wannan rayuwa ta take ga hannunsa, la yaqdi Allahu lil mu'mini qada'an, Allah bai taba kuntar da wani abu ga mu'mini ba, illa kana khairan lah, face wannan abu ya za alkhairi gare sa. Walaysa dhalika li ahad, ba wanda adda wannan illa lil mu'min, sai mu'mini. Komai ya same sa alkhairi ne. In asabatu sarra, idan ya samu jin daɗi da farin ciki, ran sai ya daɗi saboda an masa abin da yake so, shakara, sai ya gode ma Allah, fa kana khairan lah, sai abun ya zama alkhairi gare sa. Wa in asabatu dharra, idan ɗacin rai ya same sa, abu wanda baya so ya same sa, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lah, sai ya zama alkhairi gare sa. Shi ko wani ɓangare to shi cikin harka ce, in ma sharri ɗan alkhairi, Allah sa mu dace. Wallahu ta'ala qad bayyana fil qur'ani ma fi idalati al'adwi alaihim yawm Uhud min al-hikma. Allah ya ga muna cikin alqur'ani na wato samun wato canzawa al'amari na maƙiya ga ranar Uhud wanda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da hikimar da a ciki. Allah ce wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada ku ji bakin ciki, wa antumul a'laun, wallahi ku ne madaukaka, in kuntum mu'minin, in kuna riƙe da imanin ku. Ku ba ganin an zo yaƙin Uhud, kafirai sun ci nasara akan ku, har an kashe mutum wajen 70 da wani abu, har an kare manzon Allah haure, har an yada cewa manzon Allah an kashe shi, har an kashe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye na kuka, dan amin sa Hamza dan Abdul Muttalib sayyidu shuhada, an kashe sa. Kada ku ga cewa ai shikenan an a'a, ku adda nasara, ku ne madaukaka, duk da haka inda imani na nan tare da ku. Wani waje Allah ya ce shin mutane suna tsammanin a ba su haka nan sake, dan dai sun ta sun yi imani ba ta jarabawa ba, ai da ka ci ka imani to ka shiga jarabawa kenan, za a jarabce ka. Domin Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim, mun jarabce wanda suka gabace su, fala ya'lamanna Allah alladhina sadaqu, Allah yayi haka ne dan ya gano masu gaskiya ga imanin su, wala ya'lamanna al-kadhibin, dan ya gano kuma wanda suke makareta ne. Ayoyi da yawa suna da yawa cikin Alqur'ani masu karanta da mu wannan da hadisan manzon Allah a cikin wato hikimar Allah subhanahu wataala wadda tarin jaye ko ne hankali. Qala ya ce dai bai gushe ba yana magana shi sarkin nan, wa sa'altukum amma ya'muru bih, na tambaye ku menene yake umarni ayi, fa zakartum annahu ya'murukum an ta'budu Allah wa la tushriku bi shay'a, kuka ce ai yana umarta ku bauta ma Allah kada ku hada shi da kowa wajen bauta. Wa ya'murukum bis salah, kuka ce yana umarta ku da ayi sallah da gaskiya da kame kai da sada zumunta. Wa yanhaakum amma kana ya'budu aba'ukum, kuma kuka ce kullun aiki ne hana ku akan bauta abin da iyayenku ke bauta ma. Wa hadhihi sifatun, ya ce wallahi wannan ita sifa annabi. Wa qad kuntu a'lamu anna nabiyyan yub'ath, ya wa qad kuntu a'lamu anna nabiyyan yub'ath, ya ce na san cewa lalle akwai wani annabi da za a aiko, walam akun adhunnu minkum, ban taɓa tsammanin daga cikin ku zai hito ba. Walau wadittu anni akhlisu ilayhi, ya ce walau wadittu anni akhlisu ilayhi walau la ma ana fihi min al-mulk, ya ce da na so da na tai zuwa gare, da na iska mai ba dan jagoranci al'umma na mulki ba da atta da ni, la dhahabtu ilayhi, ya ce wallahi da na iska mai. Wa in yakun ma taqulu haqqan, ya ce in abunda kuke faɗa kake faɗa kai Abu Sufyan gaskiya ne, fa sayamliku mawdi'a qadamayya hataini, zai mallake wato ma'azab wa'annan kahuna, bi ma'ana ya mallake na miƙa wuya, inji wa inji sarki Hiraqal. Wa kana al-mukhatab bidhalika, wanda wa kana al-mukhatab bidhalika Abu Sufyan ibn Harb, wanda shi sarki ke magana shi Hiraqalu Abu Sufyan ibn Harb. Wa huwa hina idan a wannan lokaci kuma shi Abu Sufyan kafir, ba musulmi ba ne, kafiri ne. Min ashadd an-nas bughdan wa adawa lin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin mafi tsananin kiyayya da adawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci din. Qala Abu Sufyan ibn Harb, sai Abu Sufyan ɗan Harb ya ce, fa qultu li ashabi, sai ya ce ma bukanta ya ce, Wa nahnu khuruj, ya ce mun riga mun hito. Laqad amara Amr ibn Abi Kabsha, ya ce innahu la yu'azzimuhu, wato maliku bani al-Asfar, wa ma zaltu muqinan bi anna amra an-nabi sallallahu alaihi wasallam sayadhhar hatta adkhala Allah alayhi al-islam wa ana karih. Yace wannan umarni ya kasance kamar umarnin Ibn Abi Kabsha, yana magana annabi kenan. Innahu la yu'azzimuhu maliku bani al-Asfar, wato za a samu sarki na bani al-Asfar, wato ƙasar Rum su ne bani al-Asfar, ya girmama shi. Yace ban gushe ba ina da yaqini cewa al'amarin annabi sallallahu alaihi wasallam lalle zai yi rinjaye. Yace hatta adkhala Allahu alaihi al-islam, har sai da Allah ya shiga da musulunci gare ni wa ana kare ina kyamar musulunci din, in ji Abu Sufyan. Wa mimma yanbaghi an yu'raf, ya ce yana da cewa da kamata a sani, anna ma yahsulu fil qalbi, abun da ke tabbatuwa cikin zukata, fa majmu'u umur, wato wasu al'amura ne tattarru, qad la yastaqilu ba'dha bihi, ya ce wani ɓangare bai dogara ga kai ne, bal ma yahsul lil insan min shab'in wa rai, abun da ke tabbatuwa ga mutum na koshi da abinci da koshi da ruwa, wa shukrun wa farah, da farin ciki da godiya, raghma wa gham, da bakin ciki, fa umurun mujtama'a, abubuwa ne masu tsaro. Wani lokaci kaga mutum ya koshi, ya je yunwa, ya ci abinci, ya koshi, ya sha ruwa, ya gode, ya farin ciki. Wani lokaci kuma sai ka ji bakin ciki ya zo ya matsaye. An bayyana ko la yahsulu ba'dha ba'd, ba sashen su bai tabbatuwa tare da sashi, za ka ga wannan daban, wannan daban. Lakin ba'dha qad yahsulu ba'd al-umur, sai ga wani ɓangare yana zuwa da wani abu, wani kuma zo da wani abu. An bayyana ko? Wa kadhalika al-ilm bi khabar min al-akhbar, hakanan ilimi da wani labari cikin labaruka, fa inna khabar al-wahid yahsul lil qalbi naw'u dhann, labarin mutum ɗaya yana tabbatar ma zuciya wani nau'i na zato. Kana wani zai faɗi magana kana ganin haka ne, ka ƙila ba haka ba ne, kana shakka. Thumma al-akharu yuqawi, sai wani zai ƙara faɗin magana, to sai zan ta ƙarfafa ta, ila an yantahi ila al-ilm, har ya kai ka samu ilimi yanzu ka gano abin da gaskiya, dan wani ya ce wa bai wa a ci duk ƙarya suka yi, hatta ya ce zaya da wa yuqawi, har abin ya ta ƙaruwa ya ƙarfi. Wa kadhalika al-adilla, haka nan dalilai ala sirqi wal kadhib, akan gaskiya da ƙarya, wani hawi zalika da wani wannan. Wannan zai zo ya faɗi magana ta gaskiya, sai wani ya zo ya faɗe ta, wani ya zo ya faɗe ta, wannan zai zo ya ƙarya, ƙaryar ta bayyana, sai wani ya zo ce kai ƙarya ne, wani ya zo ce kai ƙarya ne, sai a tabbatar da lalle ƙarya ce, an samu ilimi akan ƙarya ce. Wannan zai yi gaskiya, wani ya zo ce gaskiya ne, wani ya zo ha a taru da yawa sai a samu ilimi na yaƙini cewa lalle abin da gaskiya ne. Kaga tambayoyin da Hiraqlu ya Abu Sufyan ya tabbatar da wannan abin, sauran annabawa duk haka suke. Bai yi a ce duk annabawan suka gabata sun zo da abu guda, shi ma ya zo da shi a ce shi ƙarya ya kai, alhali ga kuma siffofin da a gare shi. Wa aidan fa inna Allah subhanahu wa ta'ala abqa fil alami al athar addala ala ma fa'alahu bi anbiya'i. Sannan ƙari da ƙarau, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ga duniya, ya tabbatar ma duniya wasu alamomi waɗanda ke nuni akan abin da aikata ga annabawa da muminai min al-karama, na karamomi. Bacin wannan gaskiya da to akwai kuma karamomi. Wa ma fa'alahu bi mukaththibihim, da abin da aikata ga wanda sun haƙareta su min al-uquba, na azaba, ka thubuti tufan, kamar tabbatuwar ruwan tufan. Kowa ya sa abin da ya faru ga annabin Allah Nuhu alaihi salam, tare da shekara 950 yana wa'azi, amma ƴan ƙwarori na bishi, da abin da Allah ya amma masu yawan ƴan ƙwarorin kuma ya tserar da su. Wa ighraqi fir'aun, da halakar da fir'auna da an kai wajnuri, gugurmayar da fir'auna da barafasa da an kashe tsakanin da annabin Allah Musa da Harun, da abun da ya faru ga fir'auna din. Walamma zakara subhanahu qisas al-anbiya'i, yayin da Allah ya ambaci kissoshi na annabawa, nabiyyan ba'da nabi, annabi bayan annabi, fi surati ash-shu'ara, a cikin surati ash-shu'ara, ka qissati Musa, ka qissa Annabi Musa, wa Ibrahim da Ibrahim, wa Nuh da annabi Nuh, wa man ba'da, da wanda suka zo bayan shi. Yaqulu fi akhir kulli qissa, ai Allah ƙarshen kowace kissa abin da ke cewa inna fi dhalika la'aya, lalle a cikin wannan labari da aka baya akwai alama ta tabbata annabta. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawa daga cikin su ba su imani ba. Wa inna rabbaka, kuma lalle Ubangijinka, lahuwa, lalle shine al-aziz, mabuwayi, ar-rahim, mai jin kai. Wa bil jumla, ma la ta'adun kula dai, fal ilmu bi annahu kana fil ardi man yaqulu annahu rasulullah, wato mutum ya zama Yana da ilimi akan cewa an samu wasu a bayan ƙasa wanda ke cewa su manzon Allah ne, wa anna aqwaman ittaba'uhum, kuma an samu wasu jama'a ma sun bi su, wa anna aqwaman khalafuhum, an samu wasu jama'a sun saba masu, wa anna Allah nasara rusula, Allah ya taimaki manzanni, wal mu'minina, da mu'minai, waja'ala al'aqibata lahum, ya sanya nasara kuma ta kasance gare su, wa Aqaba a'da'ahum, yabbibi maqiyansu, huwa man azhara al'uluma, wato yabbibi maqiyansu da halakawa, shine Allah subhanahu wataala shi ya bayyana da ilmin muka almutawatira wanda suke wani na bin wani, wa ajlaha, ya bayyana da su, wa naqala akhbar hadhihi al-umur, kuma ya naqalto mana labarin waɗannan al'amurra da suka faru, azhar wa awdah, bayyanannu, min naqli akhbari man madha, ta hanyar ba mu labarin waɗanda suka gabata, min al'umam, na ainihin al'ummomi, min mulukil furs, na sarakunan ƙasan Faris, wa ulama tib, da malaman likitanci, ka Buqrat wa Jalinus, da Buqrat da Jalinus, wa Batlaimus da Batlaimus, wa Suqrat da Suqrat, wa Aflatun da Aflatun, wa Aristo da Aristo. Wannan malamai ne wanda suke na kimiyya da fasaha wanda sun gabata, wa atba'i, da mabiyansu. Wa nahnu al-yawm, malai ce to mu a yau, a yanzu, idan alimna bitawatur, idan zan mun samu ilimi wanda yake wannan bin wani, min ahwalil anbiya, na halayen annabawa, wa awliyaihim, da masoyansu, wa a'daihim, da maƙiyansu, alimna yaqinan, ya ce mun sani a yaqinance, annahum kanu sadiqin, lalle annabawa masu gaskiya ne, masu gaskiya ne, alal haqqi, suna akan gaskiya, min wujuhin muta'addida, na hanyoyi masu dama. Min hada gaskiya wannan hanyoyi, annahum akhbarul umama, sun ba al'ummomi labari, bima sayakun, da abin da zai kasance, min intisarihim, na nasararsu, wa khidlani ulaika, da tabewa wa'yancan, wa baqa'il aqibati lahum, da wanzuwar hasara gare su. Wa minha, da gaskiya abin da ke tabbatar mana gaskiyar su, ma ahdathahu Allahu lahum min nasrihim, abin da Allah ya tabbatar ga su annabawa na taimakon su, wa ihlaki aduwwihim, da halaka da maƙiyansu, idan aurafa alwajhu alladhi hasala alayhi, wato idan aka san huskar da Allah dama ya alƙawali, ka gharqi fir'aun, kamar nutsar da fir'auna cikin teku, wa gharqi qaumi nuh, da nutsar da mutanen annabi nuh, wa baqiyati ahwalihim, da sauran halayen su, urifa sidqur rusuli, za mu tabbatar da gaskiya wato manzanni. Wa minha, da gaskiyan alamomin da ke tabbatar muna gaskiya annabawa, anna man Arafa ma ja'at bi rusul, duk wanda ya san abin da manzanni suka zo da shi, min ash-shara'i, na shari'o'i, wa tafasil ahwaliha, da rarrabewa halayensu, tabayyana lahu annahum a'lamul khalqi, zai bayyana musu cewa lalle annabawa su ne mafi ilimi cikin halittun Allah. Wa annahu la yaslu mithla zalika, wannan kuma ba zai tabbata ba, min kazzabin jahil, ga wanda an makaryaci kuma jahili, a ce shi fi kowa ilimi. Wa anna fi ma ja'u bihi min al-maslaha, kuma mutum zai tabbatar da cewa abin da annabawa sun zo da shi akwai maslaha ciki, war rahma, akwai shari'a, wal huda, akwai rahma, akwai shari'a, wal khair, akwai alkhairi, wa dalalatul khalqi ala ma yanfa'uhum, akwai shiryar da halittu akan abin da zai amfane su, wa man'i ma yadhurruhum, da tunkuɗe abin da ke cutar da su. Ma yubayyinu annahu la yazuru illa ar-rahimin, wanda ke bayyana maka cewa wannan ba zai zo ba sai daga mai rahama, barrin ya kasu da ghayatul khair, mai kyauta, mai ainihin alkhairi, yana nufin dukkan alkhairi, wal manfa'a lil khalqi, ga dukkan halittu. Wali dhikri dalail nubuwwati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce da ambaton dalilai, alamomi na annabta annabi sallallahu alaihi wasallam, da ambaton alamomi na annabta ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min al-mu'jizat, na mu'jizoji, wa bastiha, da kuma shimfiɗa su mutum ya gansu ga su ga hili, mawdi'un akhar, ya ce za mu ambace su wani wuri daban ba nan ba. Wa qad afradaha an-nasu bi musannafat, ya ce hamma akwai wanda sun yi littafai ma wato da yawa akan wannan, kal Bayhaqi, kamar Imam Bayhaqi, wa ghairi, da waninsa. Bal inkaru risalati sallallahu alaihi wasallam, musani musun manzanci na annabi sallallahu alaihi wasallam, ta'anun fi rabbi tabaraka wa ta'ala, suka ci ga Allah. Kai musun annabta annabi, to ka soke Allah. Wa nisbatu Allahu ila dhulmi, kuma ka danganta annabi da zalunci, wa safahi, da wauta. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka akan wannan ɗaukaka mai girma. Bal jahadu lirabbi bil kulliya wa inkar, kai musu manzanci na annabi sallallahu alaihi wasallam Wato musu ne ga Allah subhanahu wataala baki ɗaya da kuma inkarin sa. A sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, inda muka yi kuskure Allah shafi mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Za mu hito gobe.